Ba mu tada rikici ba, mu tada titina muka fito muka yayyanka ku, muka ce 'yan uwanku sun kashe mana mutane ba. Saboda mu ba mu da 'yanci, saboda mu ba 'yan Najeriya ba ne, ba mu san kimar rayukan 'yan uwanmu ba. Abinda kuka ɗauke mu kenan. Bayan waɗannan mutanen 'yan Maulidi, ga Janar Alkali da 'yan garin Du. Saboda kurin musulmi ne shi Janar Alkali, mutanen ku suka kama mana janar guda na soja, mutum mai kima a cikin mu aka suka kama suka kashe saboda rashin mutunci da rashin adalci. Bayan Janar Alkali akwai 'yan buki waɗanda 'yan Mangu, 'yan uwanku, 'yan Birom marasa mutunci suka kama suka danne suka yayyanka su. 'Yan buki da kabatan hanya, 'yan Mangu, 'yan ta'addan cikin ku, 'yan iska suka kama suka kashe. Wannan duka mu ne aka yi wannan barnar. Mu ne kuma a yau wasu a cikin ku muke zargin su Ezekiel sun zo sun yi wannan barnar, domin wannan faston duk duniya babu uban da ya isa ya tabbatar mana da wannan faston babu hannunsa, da shi da Ezekiel ba hannunsu a kashe mutane a Plateau ɗin nan. Ba wanda ya isa ya gaya mana wannan, sai in wani dalili mai ƙarfi wanda in ya bayyana nan gaba, sannan shine zai tabbatar mana da wataƙila wani bincike na musamman wanda za a yi wanda mun gamsu da shi, shine za mu yadda cewa sai Ezekiel da wannan ɗan American ba su da hannu a mutanen nan da aka kashe. Amma haka kuke fitowa don ba ku da kunya ku ce al'ummar musulmai ne, Hausawa ne, Fulani ne. Bayan janar, bayan yan moli, bayan yan buki da aka tare mana hanya aka kashe, ga wannan yan rukuban da muke magana. Sannan mu ne fa a wannan Najeriya da sunan fada da yan ta'adda aka ɗauki jirgi a Tudun Biri aka tafi aka kashe mana sama da mutum 500 a gurin Maulidi rana ɗaya, wanda a wannan lokacin ɗan uwanku Christopher Musa shine shugaban sojoji, amma ba mu fito muka ce Christopher Musa yana sani ya kashe mana mutane ba. Wanda na yi imani da Allah, na rantse da Allah, idan ku ne a lokacin a ce musulmi yake kan mukami na Christopher Musa, shi yake jagorantar rundunar tsaron Najeriya, aka je kuna mutanen ku suna ibada a church, a sa musu bom yadda aka sa wa mutanen mu bom a gurin Maulidi a Tudun Biri, a ce shugaban sojojin musulmi ne, ɗan arewa ne, babu wanda ya isa ya gamsar da ku cewa ba da gayya ya kashe muku mutane ba. Amma mu haka aka yi mana, haka muka haƙura. Amma a yau ku ne za ku fito bayan ɗan uwanku shi aka gani a tsakiyar gawawwaki, ɗan Amerika ba ɗan Najeriya ba, saboda rashin mutunci kuma saboda sabon sake, saboda yaron na da ɗaurin gindi, akwai magana a ƙasa, yana gurin yake wa shugaban ƙasar Najeriya last warning. Kai ka san cewa in ba akwai wata ƙasa ba, shi in an ce haka bai isa ba, ba fa ƙasar su bace ba, ƙasar su bace ba. Amma a haka ya fito cikin gawarwaki a daren da abun ya faru, ba a san a inda ya kwana ba, ya fito yana wa shugaban ƙasar Najeriya last warning, yake cewa ya kuka da kansa idan bai ɗau mataki kan waɗannan mutanen ba. Yanzu kuna so ku gaya mana cewa wannan ɗan uwan naku arnan nan ba shine wannan barna ba, babu hannunsa a ciki, ƴan uwanmu ne, saboda kun gaji rashin mutunci. To saboda haka mu abin da muke so mu gaya muku, Arewa, Najeriya ƙasar mu ce yadda kuke jin ƙasar ku ce. Ba ku da inda ya wuce arewa, ba mu da inda ya wuce arewa. Ko yau rikici ya ɓarke tsakaninmu da ku a arewa, kudancin Najeriya, yadda in mu a matsayinmu na musulmai Hausawa ko Fulani, in muka je kudancin Najeriya yanka mu za su yaka, in kun je yanka ku za a yi. Mu da ku ba mu da inda ya wuce arewa. Idan kuna ganin kun yi shirin sawa arewa wuta saboda rashin mutuncin waɗansu a cikin ku, akwai inda kuke ganin za ku je ku makale, ba mu da zaɓi sai dai mu ce muku ga fili ga mai doki. A lokacin da a Najeriya adadin mutanen a arewa, adadin mutanen da ake kashe mana yafi naku, da Sokoto da Zamfara da Katsina da Kebbi, adadin mutanen da aka kashe mana a iyaka daga cikin azumi da muka gama zuwa yanzu ɗin nan ya fi dubun dubatar mutanen da aka kashe muku. Duka kwayayyakin mutanen da aka kashe muku guda nawa ne? Duk da rai ko guda ɗaya ne abu ne mai muhimmanci, ba abun banza ba ne ba. Amma idan aka kwatanta mutanen da aka kashe mana da mutanen da aka kashe muku, ko in kuna da mutunci bai kamata ku yi magana ba. In ku kuna kun san zaman amana, kun san zaman tare, bai kamata ku yi magana ba. Amma saboda ba ku san zaman lafiya, ba zaman lafiya kuke ƙauna ba, kuna da wanda sun daure muku gindi cikin gwamnatin da mu muka kafa ta. Wannan shine takamakku kawai. Saboda haka za ku yi barna, za ku yi iskanci, za ku rashin mutunci, za a fito a kashe mana mutane dubun kai saboda son zaman lafiyar mu, mu al'ummar musulmai a Najeriya. Hatta zanga-zanga malaman mu hana mu suka yi, suka ce ba su yadda ba, ba za a yi ba. Zanga-zanga ma hana mu ake yi saboda tsabar son zaman lafiya. Amma ku ina, ba ku ba nan kuka nufa ba. A koda yaushe abinda kuke so gani kuke kun shirya a fito a tada hankali, a fito a bala'i, a rigima. A ƙarshe abinda muke so mu gaya muku, Annabi sallallahu alaihi wasallama wanda shi muke bi ya faɗa mana, ya koyar da mu zaman lafiya, ya ce wala tatamannu liqa al adu, kada Ku yi burin haɗuwa da abokan gaba, kar ku ce Allah ya kare rigima. Ku musulmai, Annabi ya ja mana kunni, kuma kunnen mu ya jawo, mun bi. Ba ma fatan haɗuwa da abokan gaba, amma Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce, "Idza laqitumuhum fathbitu." Annabi ya ce idan kuka haɗu da su, to kar ku gudu, ku tsaya ku da su a buga. Ba ma fatan rikici ya ɓarke tsakaninmu da ku kan abin da ke faruwa, wanda ku kun san ƙarya kuke. Abin nan kitsa shi ake dan a kashe mu, a kashe ku. Daga baya kuma ku a zo a ziga ku a ce mu ne muke kashe ku, saboda an raina ku, saboda kuma kun raina mu, kun raina kanku hankali. Saboda haka idan tunaninku da hankalinku ya dawo jikinku, babu wanda ya isa a cikinku mu dawo mu bashi haƙuri, mu ce masa wai yayi haƙuri a zo a zauna lafiya. Wallahi ba ku isa ba. A lokacin da ake kashe mu, ake kashe ku, babu ɗan da a cikin ku ya isa uwarsa bata tsuguna ta haife shi ba wanda ya isa wai an kashe mana mutane. Ba wanda ya isa ya mare mu, ya tsinka mana jaka. A kashe mana mutane, a kashe muku mutane, kuma sannan mu zo mu ba ku haƙuri, mu ce wai ku zo ku zauna, wai ku zo a zauna lafiya. In kun ga dama ku zauna lafiya, in kun ga dama kar ku zauna. Wannan shine saƙon da muke aika muku da shi. A lokacin da mu muka zaɓi mu zauna lafiya, a lokacin da ku kuke ganin cewa kun shirya ku da hankali. To arewa dai gurin zaman ku ne, gurin zaman mu ne, garin ku ne, garin mu ne. Wallahi mu da ku mun haɗu mun sa wa gurin, mun sa arewa wuta. Wallahi mu da ku babu wanda ba inda za mu je. A nan ɗin da muka sa wuta, wanda bai mutu ba a cikin mu da ku ya rage, haka za mu zauna a cikin gawarwakin da muka kashe da gangan mu da ku, tunda na fuskanci haka kuka zaɓa. Kuma a cikin ku babu wanda za mu ce kar ya ɗau makami ya kashe mana al'umma. Duk wanda ya ɗau makami da zummar zai ramo gayya kan al'umman mu, wallahi babu waɗanda cikin al'umman mu za mu ba haƙuri mu ce kar ya mai da martani a kansa. Duk wanda wani a cikin ku ya ɗau makami ya tafi dan ya kashe shi, wallahi ya kare kansa, ya ɗauki mataki a kansa. Amma ba za mu gaya al'umman mu mu ce su ɗauki makami kan kowa ba, domin ba daidai ba ne. Musulunci ya ja mana kunne akan haka, ba daidai ba ne. Zaman lafiya, in ji Bahaushe ya ce, ya fi zama ɗan sarki. Kuma sai da zaman lafiya za a yi addini. In babu zaman lafiya, addinin ma ba zai yiwu ba. Saboda haka in kunnen ku ya ji, gangar jikin ku ta tsira. Kisan da ake kisa ne na a kashe ku, a kashe mu. In kun gane, kun gane. In ba ku gane ba, kuna ganin cewa kuna da wata mafita, ga hanya nan.